Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Shugaban Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ya kare zaɓen da ya lashe, yana mai cewar nasara ce ga ƙasar duk wada ikirarin 'yan adawa na cewar an tafka magudi. Sulhun da Eritrea ta yi da makwabciyarta Ethiopia bayan shekaru 20 na yaƙi zai iya taimaka mata wajen farfado da tattalin arzikinta. Za mu kuma gana da wasu mata biyu 'yan Nepal waɗanda ke da burin shiga rundunar sojan Birtaniya bayan sun samu wani horo mai tsauri. 'Yan adawa a Zimbabwe sun ce ba za su amince da abin da suka kira sakamakon boge na babban zaɓen ƙasar ba. Shugaba mai ci Emmerson Mnangagwa shine ya yi nasara da 'yar tazarar da bata taka kara ta karya ba, kuma ya yi kira ga 'yan Zimbabwe da su haɗa kansu domin samun zaman lafiya. Sai dai ɗan takarar 'yan adawa Nelson Chamisa ya ce yana da hujjar da ke nuna cewar an tafka magudi a zaɓen. Gadin rahoton Aliyu Tanko.
An wayi gari tsit kake ji, babu murna a safiyar ranar da aka tabbatar da zaɓen Emmerson Mnangagwa a matsayin shugaban ƙasa. Amma an ɗan sami 'yar hatsaniya. 'Yan sanda sun kawo tsaiko ga taron manema labaran da shugaban 'yan adawa Nelson Chamisa ya kira. Daga ƙarshe an bar Mr. Chamisa ya bayyana ra'ayinsa, ya yi zargin cewa an yi maguɗin zaɓe, sannan kuma sakamakon zaɓen da hukumar zaɓen Zimbabwe ta sanar bai yi daidai da muradin jama'a ba.
Idan kuka zagaye gari, za ku ga cewa ba a murna, ba a bukukuwa, a don haka yau rana ce ta baƙin ciki. Rana ce ta juyayi kan dimokuraɗiyya, baƙar rana ce saboda muna ganin maimaicin abubuwan da suka faru a mulki na shekarun baya.
Da tsakar dare, hukumar zaɓen ta sanar da sakamakon zaɓen.
Therefore, Mnangagwa
A don haka, Mnangagwa Emmerson Dambudzo na jam'iyyar ZANU-PF shi ne aka zaɓa a matsayin shugaban jamhuriyar Zimbabwe.
Hakan dai ya halatta wa shugaba Mnangagwa matsayinsa bayan da ya kawar da tsohon shugaban ƙasar Robert Mugabe a juyin mulki na watan Nuwamban bara. Jam'iyyar ZANU PF ta yi watsi da zargin satar ƙuri'u, yayin da shugaba Mnangagwa ya miƙa goron gayyata ga abokin hamayyarsa.
To Nelson Chamisa.
Zuwa ga Nelson Chamisa, ina son in ce kana da rawar da zaka taka a yanzu da kuma a nan gaba a Zimbabwe, a lokacin da makomarta ke canzawa. Ya kamata mu yi kira na samun zaman lafiya da haɗin kai a ƙasarmu. Kira da babban murya.
Da irin wannan sakamakon mara tazara, tabbas kwanakin da ke tafe na da mahimmanci a wannan ƙasar da ta rabe biyu.
To, za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Eritrea na fatan cin gajiyar sulhun da ta yi da makwabciyarta Ethiopia bayan sun shafe shekaru 20 suna yaƙi akan wani yanki na kan iyakarsu. Yanzu haka dai ƙasashen biyu sun dawo da hulɗar diplomasiya da ta cinikayya tsakaninsu. Hakan dai zai iya taimakawa Eritrea, wadda tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi zama saniyar ware a Afirka, wajen farfaɗo da tattalin arzikinta. Gadin rahoton Usman Minjibir.
Eritrea ƙasa ce mai cike da fatan makoma mai kyau a gaba. Shekarun da ta kwashe tana rikici da makwabciyarta Ethiopia da kuma takunkumin Majalisar Ɗinkin Duniya sun mayar da tattalin arzikinta baya sosai. A bara, Bankin Duniya ya sanya ƙasar a matakin kusa da ƙarshe na ƙasashen da ba su da daɗin kasuwanci. Har yanzu kuma ƙasar ta dogara ne akan aikin gona saboda masu zuba jari sun guje ta. Amma sabon zaman lafiyar da ƙasar ta samu da Ethiopia ya kawo canji. A makonnin baya-bayan nan, ɗaruruwan baƙi sun isa Eritrea bayan an sake buɗe iyakokin ƙasar da Ethiopia da kuma sararin samaniyar ta a karan farko cikin shekaru 20. Kuma bayan da Eritrea ta samu ya fi bayyana ne a birnin Massawa mai tashar jiragen ruwa. A da ana hada-hada sosai a wurin, amma daga baya an rufe sana'o'i da dama. Yankin Eritrea da ya yi iyaka da tekun Maliya ɗaya ne daga cikin hanyoyin jiragen ruwa da aka fi amfani da su a duniya. Yanzu mazauna yankin suna fatan farfaɗo da sana'o'insu.
We never been built a lot of buildings.
Ba mu yi gine-gine da yawa ba a shekaru 12 zuwa 13 da suka wuce. To amma yanzu tun da zaman lafiya da Ethiopia ya dawo, sana'armu za ta haɓaka.
Idan wannan abu ya ɗore, za a iya samar da dubban guraben aikin yi ga matasa a Eritrea, waɗanda a baya suka bar ƙasar zuwa ƙasashen Turai domin samun rayuwa mai kyau. Tuni manyan kamfanoni suka fara tunanin zuwa Eritrea. Farfaɗowar tattalin arzikin ƙasar dai ya dogara ne akan ɗorewar sabon zaman lafiyar da aka samu, wanda aka kasa cimma a shekaru da dama.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Jami'ai a gabashin Afghanistan sun ce mutane akalla 25 ne aka kashe a wani harin kunar bakin wake kan wani masallacin 'yan Shi'a a garin Gardes. Wasu mazaje biyu ne da suka yi shigar mata sanye da niƙabi suka shiga masallacin suka buɗe wuta yayin da ɗaruruwan jama'a ke harmar sallar Juma'a. Daga bisani akalla ɗaya daga cikin maharan ya tayar da bam ɗin da ke jikinsa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi tir da wani hari ta sama da aka kai jiya kan wani asibiti a garin Hodeida na Yemen, wanda ya hallaka fararen hula da dama. Asibitin dai yana ɗaya daga cikin cibiyoyi 'yan kalilan a ƙasar inda ake kula da masu fama da cutar kwalara. Sai dai ƙawancen da Saudiya ke jagoranta a Yemen ɗin ya musanta cewar yana da hannu a harin. Hukumomin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sun hana wa ɗan siyasar ƙasar Moise Katumbi izinin shiga Congo a iyakar ƙasar da Zambia. Mr. Katumbi na so ne ya yi rajista domin yin takarar shugaban ƙasa a zaɓen watan Disamba. Ya fice ne daga ƙasar a 2016 kuma daga baya an yanke mishi hukuncin ɗaurin shekaru 3 a bayan idansa bisa laifin aikata zamba. Mayakan Garka a Nepal na sun jima suna taka rawa a rundunar sojin Birtaniya. Daga shekara ta 2020 kuma za a ba matan Nepal ɗin damar shiga rundunar sojin ta Birtaniya. To BBC ta gana da wasu mata biyu masu shekaru 18 waɗanda suka fara shirye-shirye domin zama mayaƙan na Garka. Kade Haruna Shehu Maraba Jos da ƙarin bayani.
Wasu matan ƙasar Nepal kenan da ke sha'awar zama sojojin Birtaniya. Daga 2020, rundunar zaratan Gurka na sojin Birtaniya za ta fara ɗaukan mata a karan farko. Tuni waɗannan mata masu sha'awar aikin soja suka yi rijistar neman aikin.
A can baya kakata ta yi ta yin magana kan rundunar sojin Birtaniya. Sai nake tambayar ta ko za a ɗauki matan ƙasar Nepal. Ina ƙarama lokacin, kuma ina son jin yadda mahaifina ya shiga rundunar sojin Birtaniya. Na yi farin ciki lokacin da na samu labarin za a fara ɗaukan mata, kuma nan take na fara dubawa.
Iyalan Roshini suna goyon bayanta, amma ƙawarta Alisha bata samu goyon bayan iyayenta ba. Mahaifinta ya yi aiki a rundunar sojin Nepal.
Ina son zama sojan Gurka don samun nasarata. Mahaifina baya goyon bayana. Na tambaye shi me yasa mata ba za su yi aikin soja ba. Sai ya ce in daina tunani akan abubuwan da ba za su yi ba. Ya faɗa min cewa gwamma in nemi abin da ya dace da ni. Amma ban karaya ba.
Matan dai sai sun ci gwaje-gwaje masu tsauri irin waɗanda ake yi wa maza. Sannan ana buƙatar tsawonsu ya kai santimita 158 da kuma nauyin kilogram 50.
Na samu labarin sai mutum ya yi gudu ɗauke da abu mai nauyin kilogram 25. Wannan ba komai ba ne.
Face गर्न
Ina cike da farin ciki, na ƙosa in halarci gwajin. Ina da ƙwarin gwiwar cewa za a ɗauke ni yanzu. Ina son in zama mace ta farko daga iyalina da za ta yi aiki a rundunar Gurka.
To a fagen wasanni kuma, ɗan wasan tsakiyar Arsenal Alex Iwobi ya tsawaita kwantiraginsa har zuwa shekara ta 2023. Iwobi mai shekaru 22 wanda kuma ɗan Najeriya ne, ya taka leda so 98 a Arsenal ɗin, inda ya ci ƙwallaye 9 tun da ya fara wasa a kulob ɗin a 2015. Wani yaro mai shekaru 10 ya kafa sabuwar bajinta a ninkaya. Zakaran gasar ninkaya Michael Phelps shine ya kafa bajintar fiye da shekaru 23 da suka wuce. Yaron mai suna Clark Kent ya kafa sabuwar bajintar ce a iyon mita 100 a wata gasa a California. Yana fatan ya halarci gasar Olympics ta 2024. To za ku samu duka labaran a shafinmu na intanet bbchausa.com, amma yanzu Alhaji Jori Kulibali ke cewa sai an jima.